Kai bara magana da Hausa, ya sunanka?
Sunana Huzaif.
Eh?
Sunana Huzaif, na ta bayani tun ɗazu.
To, ai baka yi bayani da Hausa ba. Abdul, me ka aikata aka kawo ka nan gurin?
Barka da kasancewa tare da wannan channel mai suna Sirrin Waya iPhone da Android. Idan wannan ne karon farko da kuke kallon bidiyo a wannan channel, sai ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo. Mun gode.
Kai bara magana da Hausa, ya sunanka?
Sunana Huzaif.
Eh?
Sunana Huzaif, na ta bayani tun ɗazu.
To, ai baka yi bayani da Hausa ba. Abdul, me ka aikata aka kawo ka nan gurin?
An tuhume ni akan abin da ban aikata ba. An ce na yi raping na Aisha kuma na kashe ta at the same time. Ban raping na ta ba, ban kashe ta ba.
Ya aka yi ta mutu bayan ta fito da ranta a daki, kuma ta shigo an ganta a kwance kuma jina-jina a cikin jini?
Ya baka wannan labarin? Wanda ya baka labarin nan kamata a ce ya faɗa ma yadda aka yi ta kashe kanta.
Ya aka yi ta mana bayani.
Ok, to ƙawayenta ne suka rikitar da ita, suka tsoratar da ita, suka ce mata za su yi report nata to her parents cewa daman tana zuwa wuri na maybe iskanci, wasu karuwanci. So faɗin wannan maganar da suka faɗa mata shi ya rikitar da ita, ya ɗaga mata hankali da wani abubuwa. To tana ganin the only way she can prove that she is innocent, dole definitely she has to do one or two things like that. Daman tun da can tana da irin, ba zan ce taɓa hankali ba, tana da zafin rai. Abu kaɗan yana iya rikitar da ita, za ta iya ɗaukan abu ta soke kanta. Wannan tun da tana iya yin wannan. So da suka mata wannan maganin, sai ta je ta ɗau galon na petrol, ta ce za ta ƙone gidan, ta ba ta yadda ana mata kallon irin wayannan abubuwan ba, an ƙwace budurcinta da wayansu abubuwa. Sai na yi ƙoƙari na yi wa ƙawayenta bayani da su ne, amma ƙawayen na ta ƙasa suna gefe suna ta rikitar da ita, suna ta damu yana abubuwa. To after that, bayan na yi snatching wannan galon ɗin daga hannunta, sai ta shiga kicin ta ɗauko wuka, ta ce za ta soke ni, ta soke kanta da wasu abubuwa.
A gaban kawayen duk wannan abin ke faruwa?
A gaban mutane da wasu abubuwa.
Amma ta ya gaskiya batun al'amari, ka yi mata fyaɗe?
Ba yi ba, ba wanda ya mata fyaɗe da wani abubuwa.
Kana
To, amma me yasa tana ihu a daki, an ce ana ta kwankwasawa, kuma sannan ta ɗauki wuta a wuka ta cakkawa kanta har zuwa
Abin da ya sa maybe ta yi ihu da wani abubuwa, maybe irin result na irin jealousy da wasu abubuwa. I really don't know, ban shiga ranta, ban san me ya bakanta mata rai ba. Amma ni da kaina yanzu maganan nan da ka tambaye ni, abu ne da na ta tambayanta kafin duka wani abubuwan ya faru. Do da na shiga akwai passport photograph na wata a tebur, so ba mamaki maybe ganin wannan passport din ya bata mata rai. Number one kenan. Number two, ta ce tana neman Android phone. Na ce ba zai in siya mata Android phone ba yanzu. For now ta yi ƙoƙari ta yi focusing kan islamiyyanta, ta yi focusing kan karatunta da wani abubuwa. Android phone zai iya distracting mata da wani abubuwa.
Kamar shekara nawa ne kuna tare da ita?
Ya daɗe, ya kai shekara 2, 3.
Shekara nawa?
2 ko 3.
Kuma akwai wani aiki da take ne a gidan?
Tana zuwa, we're very close, kuma tana man aiki, tana dafa musu abinci, wanke-wanke da wani abubuwa.
Kamar wani irin aiki take muku? Kai kaɗai ne a gidan ko kuma kuna da yawa?
Gidan compound ne, akwai mutane da yawa a cikin.
Kuma kai kaɗai take wa wannan hidima?
No, ba ni kaɗai ba ne, akwai mutane da dama da take yawa. Ba ni kaɗai take yawa ba.
Amma dai closeness ɗin ku, shakuwan da kai ne?
Sosai, wannan kamar shaku sosai.
Amma kana mata fyaɗe ba, amma an bayanai sun tabbatar da cewa ta fito tana cewa ɓata mata budurcinta.
To, kamar idan
Ya gaskiyar lamarin?
Wannan ba gaskiya ba ne, because ƙawayenta ne suka ce mata daman da kike ɗakin nan iskancin da kike yi kenan da wani sabuwa, shi ya bakanta mata rai. Kuma definitely tun da an ganta ta fito ɗakin namiji, ta ga mutane sun ganta ta fito nan ɗakin namiji, dole za ta yi wannan tunanin. Bayan da za ta yi ta wanke kanta ta ce ba abin da take a ɗakin ba kenan da wani abubuwa. So abin ya rikitar da ita, ya sake ɓata mata rai da wani abubuwa. Yanayin maganganun da ƙawayen suka mata, suka ce daman lalata kike zuwa ki da ke yar iska ne, karuwan banza da wani abubuwa. Irin wannan maganganun da suka faɗa mata shi ya bakanta mata rai da wani abubuwa. Amma daga baya da aka soma shawo kanta da wani, kowa ya tambaye ta, duk ta faɗa musu ba abin da ya faru, ba abin da aka mata. Akwai wanda ya zo ya tsoratar da ita, ya ce mata in ya miki wani abin da har police station za mu kai sa, kotu za kai sa. Duk an tambaye ta, ta ce ba abin da aka mata, ba abin da ya faru da wani abubuwa.
Amma bayanin ka yanzu akwai kamar cin karo da juna. Ta ce kun daɗe da ita.
Kuma kana cewa yanzu ne take fita a cikin ɗakin, kuma da aka ganta haka kuma sai zama ake zargi. Tun da dama ba taɓa ganin ku da ita bane sai a Kuma me yasa na wancan rana ya zama daban?
Kowa ya sani, kowa ya sani. Because ranan definitely because she was screaming. Kuma already akwai neighbor dina, shine nake son kai ka.
Me yasa
Akwai neighbor dina wanda ya ji karanta. Na muku bayani tun ɗazu, abin da ya sa ta ihun shine gaskiya ban tabbatar abin da ya jawo mata bacin rai ba da wani sabuwa. Neighbor ɗina shi ya fita ya je ya kira ƙawayenta, ya ce ana mata fyaɗe a ɗakin. Su zo.
Saboda haka akwai batun fyaɗen ya taso dama tun kafin kisan.
Tun kafin kisan da wani sabo ba. Shi ya ce su zo su fasa ɗakin, su cire ta a ɗakin da wani sabuwa, su zo su yi rescue ƙawarsu da wani.
Amma me yasa ka kulle ƙofa ta ciki?
Na faɗa ma ƙofa na jam lock ne. For security purpose jam lock ne. Generator ɗina na veranda. Wanda zai buɗe, ku tsaya mana ban na muku bayani. Wanda zai shigo ɗakin, wanda zai shigo ta veranda ɗina ya shiga kitchen ɗina ya ɗau abubuwa, ba zan iya sani ba. So definitely dole zan bar ƙofa na da jam lock.
Ita ta shiga aka kulle jam lock. Haka ne?
Kana buɗewa, kana shiga, jam lock
Ya shi da ta shiga sai jam lock ɗin ya rufe.
Sai ya rufe.
To da aka kwankwasa kuma, bayanai ya nuna cewa bayan an kwankwasa ka fito an ji ihu, ka ce su tafi, tana maka aiki. To me ya causing wannan ihu? Sai kuma ta fita a fusace, kuma bayanai ya nuna tana cewa ka cuce ni, ka zalunce ni. To me ya kawo haka?
Ok, to na ta wannan bayanin tun da kuna ta tambaya na, kuna ta damun da magana ba bai dace ba. Na game da ihun da take rawan sabuwa shine na faɗa ma abin da zai triggering anger na ta shine ban sani ba. Abinda ni ma nake ƙoƙarin tambayan ta kenan lokacin da ranta a bashi. Ta gan hotuna ɗaki da ne shi ya sa mata baƙin ciki da ɓacin rai, shine ban sani ba da wani sabo ba. Daman tana da irin wa'annan ɓacin ran da kamar taɓa hankali zan ce da wani sabuwa. Tana da saurin ɓacin rai.
Amma binciken 'yan jarida a lokacin da abin ya faru a anguwan, kamar ana zargin ka da aikata fyaɗe tun ba yanzu ba, a kwanakin baya akwai fyaɗe da ka aikata kusan sau biyu. Ta ya za ka kare kanka kan waɗannan abin da 'yan anguwa suke magana a kanka?
'Yan unguwan su suka ce na yi mata fyaɗe, 'yan unguwan kuma su suka ce na soke ta, na kashe ta. Ban mata fyaɗen ba, kuma ba ni na soke ta ban kashe ta.
Banda wannan fa, ai akwai wasu ke
Shine nake faɗa ma, 'yan unguwan za su iya faɗan abubuwan da suke so. Abin da nake son ka gane kenan, maganganun mutane ba maganan da ba su iya faɗa da wani abubuwa ba. Kawai shawaran da zan baka ka ji, shawaran da zan ba ku shine in kun tashi neman abu, kuna neman gaskiyan abu, because yanzu duk informations ɗin da kuka samu shi zai sake yaɗuwa ya shiga duniya da wani abubuwa. One way or the other, if you're not careful, kuna endangering reputation da image na mai shi a public eye. Abin da nake son ku gane kenan.
Ai abu yana hannun 'yan sanda, kuma za ku kammala bincike.
Insha Allah, na gode.
Tashi daga gida za mu zo wajen aiki. Mun je mun sauka a mashin, muka dan shiga, shi kuma dama yana tsaye yana waya. Sai ya mata haka haka da hannu. Sai ita yarinyar da ta saka kanta wuka sai ta ce wa ɗayan, "Ke yake kira?" Sai ta ce mata, "A ke ma kin san ni Oga Uzaifa ba ma shiri da shi."
To me sunan shi?
Uzaifa.
Uzaifa, eh.
Sai dai ke ya kira, ta ni zai fara kira na. Shikenan kawai za mu tafi tare, dama kamar ma bara ta zo, kawai sai ta juya ta zo gurin shi. Shikenan koya koya kai mu kuma sai muka shiga wani gida. Shikenan sai ta shiga ɗakin shi. Da ta shiga ya kunna gen, kawai muna jin ihu, muna ta jin ihu. Sai wancan na ciki ta ce, "Kai, ku tsaya, wannan kamar muryan Antaji nake ji." Sai ta ce kamar muryan Antaji nake ji. Shine muka zo, mu da muke aiki, mu yaran aiki duka muka taru muka zo, sai kofan a kulle, muna ta buga ƙofan nan kamar za mu buɗe ƙofan. Sai ya fito, sai ya ce, "Me ne?" Muka ce Antaja wai aiki take mun ba za ta fita ba. Muka ce ba mu gane aiki take mata ba, kuma ba shi muna ji tana ihu. Shikenan sai ta fita ta shiga kicin, ta fito da kwanuka. Akwai wata yayarmu ta janyo ta, "Ki faɗa min me ya miki, ki faɗa min." Sai dai tana ta kuka, tana ta kuka haka, bata ce komai ba. Shine sai shi ɗin ya gudu ya shiga wani gida. Sai ta fita ta zo.
Wannan sai ya gudu ya shiga wani gida.
Ita yarinyar sai
Zan DPO ya ce ka mishi ina
Ita yarinyar shikenan sai ta bi shi ta tafi gidan, tana cewa, "Shege ɗan iska, Allah ya isa na da kai, ka raba ni da budurci na meme."
Ita din ta faɗa?
Eh, mutane dai gaba ɗaya sun taru.
Eh, ban yafe ba, kaza kaza nan. Haka da aka ya ƙara zuwa wai kofan gidan shi, wai me ya faru, ki daina bi na, kaza kaza.
Mu ma ya
Wai ka tara ka raba ni da budurci na, Allah ya isa, duniya da lahira ban yafe maka ba. Haka zai shiga ɗakin shi. Ni ba inda zan je, ni ba inda zan je. Yanzu in na je gidanmu za a kashe ni. Akan da in je gidanmu a kashe ni, wai ni gwara na kashe kaina. Shine ita da gudu ta shiga kicin ta ciro wukan da za ta cakka wannan nata, sai wukan bai same ta sosai ba, kawai nan nata ita ba, sai kawai shikenan ya faɗi da yarinyar, sai ta faɗi, da ta faɗi sai mutumin Wazaifa ne ya ɗauko yarinyar ya sa ta a cikin motar, sai wata yar aikin mu ɗaya ita ma sai ta shiga cikin motar, sai suna zuwa asibiti, suna zuwa Kwastin, sai ya kara zuwa ya zo ya accident a ƙasa, ya kaɗe wani a mota. Dukansu yanzu an kawo su asibiti.
Yaushe abin ya faru?
Yau yau.
Da safen nan? Kuma kun san yau ban je office ba, na gida. Somebody else ne ya kira ni fa. Ya kira office dina, sai yar office dina ta kira ni cewa ga abin da ya faru fa a Gwange police station. Ba na kira ki ba wa? Ai na kira ki. So ni na son ga biyo abin na suspect din, because this, as an NGO worker, it is not be tolerated.
Mun yi mun yarinyar nan ta nuna mana me yake faruwa, me aka mata, ta ƙi ta nuna mana.
Can never be.
Sanda wani mutumin ya cire mata jin ido, in bara ki faɗa abin da ya miki ba sai na ci buro ubanki. Shine wai aka cire fan nata, wai sai aka ga jini.
Jini din yana nan yanzu ko?
A'a, ba mu ga jinin, aka ce dai an ga jini.
Mu tafi mu bar gurin, ya kore mu a ɗaki.
To shikenan. Dala, please, can I see the suspect, please? Ina
Sai kawar mu wancan.
Ba damu. Okay.